Barakallahu fikum. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum an du'aihim ghafilun. Wane ne yafi bata? Wa yafi zama cikakken bacacce? Wa yafi zama ƙwaloluwan bacacce? Wa yafi zama ƙarshen lalacewa? Mimman yad'u min dunillahi, sama da wanda yake kiran wani koma bayan Allah, man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama, wanda ba zai iya ansa masa wannan kiran ba har ranar alkiyama. Wa hum an du'aihim ghafilun, su game da kiran da suke musu sun yi mai sun gafala, sun rafkana. To da mu gina wa'azin mu ne ƙarƙashin ba a kiran kowa inda shada'id wal musiba illa Allah. Ba a kiran kowa wajen masifa da bala'i da damuwa sai wa? Sai Allah kadai shi ake kira. Duk wani wanda ba Allah ba huwa gairul lahi ne. Ina fata muna lura. Duk wanda ba Allah ba gairul lahi ne. Ina fata muna lura. Sawa'un mutane ne gama gari, sawa'un mala'ikun Allah ne, sawa'un annabawan Allah ne, sawa'un jinnu ne, sawa'un rana da ake bautawa, sawa'un wata da ake bautawa, sawa'un bishiyoyi, sawa'un duwar watsu, taurari, duk da ake bautawa, dukkan su ko menene, in dai za a mai bauta wanda ba Allah ba, ismuhu gairul lahi, sunansa menene? Wani Allah. Don haka duk mutumin kirki yana fito na fito da mai bautan wani wanda ba Allah ba. Ƙwaloluwan mai fito na fito da bautan wani wanda ba Allah ba, jama'a, wane ne shi? Wane ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine ƙwaloluwa, shine na sama, shine on top, shine babban jarumin da yake faɗa da duk wani mai bautan wani wanda ba Allah ba. Shi yayi faɗa da shirka, shi ya kore dukkan shirka, sai dai shekara 12 yana faɗa akan shirka kafin ya hijira zuwa ina? Zuwa garin Madina. Jama'a, kunan ko shekara 13, ina fata muna lura, yana me? Yana faɗa wato da ainihin shirka, yana da'awa a zo a yi tauhidi, har Allah ta'ala ya cika wannan addini bayan an gama saukar da ayoyi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Jama'a, abubuwan da suke sa a kira wani wanda ba Allah ba suna da yawa birjik. Firstly, muna kiran wani wanda ba Allah ba yayin da bala'i ya same mu. Muna kiran wani wanda ba Allah ba bayan bala'in ya riga ya same mu. Muna kira yayin da yake tinkarowa, muna kira yayin da ya riga ya same mu. Sannan muna kiran wani wanda ba Allah ba yayin da muke neman wata biyan buƙata. Sannan mukan kira wani wanda ba Allah ba yayin da muke nema a kore wata fitina da ya tinkaro mu, ko a kore. Akwai wanda yake kiran wani wanda ba Allah ba don yana bukatan a kore wani alheri da ya shiga hannun wani. Wannan kuma ko Allah kake kira, in kana kiran Allah a kore alheri a hannun wani, wannan kai ma ba mutumin Allah ba ne. Ina fata muna lura. To abin da za mu lura mu gane shine, tunda an kafa mana sharadi cewa iya abin da za mu tsaya a kai shine ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, shine mu shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, sannan babu wani wanda za mu karɓi zancensa mu yi aiki da shi sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko wanda zancensa ya yi daidai da na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda Imamu Malik, Allah ta'ala ya ji kansa, ya ce kowa ana karɓan maganansa, ana iya kuma ajiye mai maganansa, amma wanda maganansa ba a tsayawa a ce bari a tace a zaɓa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce illa sahibu hazal kabar, fa ashara ila qabri nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wanda ke cikin wannan kabari shine kadai wanda duk zancen da ya faɗa babu maganan tacewa. Wa ma yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Da wannan muryar da mu kare da wannan wazin da kai. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ubangiji ta'ala ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya faɗa baya faɗan san zuciyarsa. Duk abin da annabi ya faɗa wahayi ne daga wa? Daga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan annabi ya ce ayi kaza, kawai ba magana yaya yaya, sai dai a ɗauki miƙati ko a kama. Ina fata muna lura, jama'a. To tun da haka ne Ubangiji ya tabbatar mana da wannan stam wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai kuma abin da ya ƙara faɗa Ka daɗa gane adalci irin na Allah da kuma tabbatar maka da saƙon da annabi ya kawo. Wallahi ba shi da kansa ya ga dama ya kawo ba, Allah ne ya aiko shi, domin cewa Allah walau taqawwala alaina ba'da
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين.
Waje sun malakata.
ثم لقطعنا منه الوتين.
Waje fama minkum fama
وما فما منكم إلا فما منكم من أحد عنه حافظين.
fama minkum min ahad anhu Anhu hajizi.
فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Ubangiji ta'ala yake cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kawo wata magana wanda ba ita Allah ya ce masa ya kawo ba. Jama'a, muna lura ko? Ba wanda ya kai manzon Allah matsayi ko? Kowa ya kashe kunnen sai ji abin da Allah yake faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da annabi ake wannan magana, ana gaya ma duniya cewa da annabi zai yi kaza. Ina fata muna lura. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da a ce manzon Allah zai kawo wata zance wanda ba shi Allah ya aiko shi ba, ko ya karkatar da wata magana ta inda ba nan Allah ya ce ya karkatar ba, Ubangiji ta'ala ce la'akazna minhu bil yamini, da mun kama shi da me? Da mun kama shi da dama, ai da mun masa kamu mai ƙarfi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma laqata'ana min hulwatin, kuma da za mu katse masa alallakansa na baya, central nervous system naka, ka san the whole control of the body ai a nan yake ko? Idan na ya samu matsala sai kaga kashi na fita, fitsari na fita, an control, ba haka ba ne ba? Don haka Ubangiji ya ce da mu katse masa alallakansa na baya. Sun malakata'ana minhu wa sai ce fa ma minkum min ahadin anhu hajizin, ba wani a cikin ku wanda zai iya karɓan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi babu wanda zai iya wannan. Wannan wato ana faɗa maka ka shafa ma kanka ruwa ne. Duk abin da ake gaya ma ɗin nan ba ɗaya da annabi da yi, amma ana ce maka da zai yi ba za a bar shi ba. To ina kai ordinary wanda ba komun kowa ba, ka kirkiro ka kawo, ko ka ɗauka ka karkatar, ko ka fito da wani, ko ka canja masa position, kana jin Allah zai barka? Wallahi Allah ba zai barka ba. To a nan wannan aya Allah yana gwada maka matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa saƙon nan ba shi yake kawowa da kansa ba, Allah ta'ala yake ba shi. Kuma da zai juyar da saƙon da Allah ba zai bar shi ba. Annabi bai yi ba kuma ba zai yi ba. Kuma yanzu manzon Allah ya mutu, ko yana raye jama'a? Ya zama ce suna ƙauna annabi ba, suna ce na nan. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu irin wannan taron da muka yi, sukan yi irin taro mai irin wannan, ba irin wannan ba, su ce manzon Allah ya zo wajen, ba haka ba ne ba? Yanzu taron maulidi ta kan bunƙasa, ta isa, ta haɓaka, sai can ka gan tashi an ce assalamu alaika ya rasulullah. Wai me ake nufi? Wai ya zo. Wallahi bai zo ba, manzon Allah bai zo ba, manzon Allah bai zo ba. Manzon Allah babu inda da ka zaga a duniya wallahi ka same shi. Kuma babu wani taro da a yi wanda ta kai taro na addini wanda annabi zai fito ya zo wajen. Allah bai tsara masa haka ba, tunda Ubangiji cewa yayi min haka laqanakum ko alarama.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Allah ce min haka laqanakum, wannan ha da miri ne na ƙasa. Min ha khalaqnakum, daga ƙasa muka yi ku. Mu Ahlus sunna duk mun yadda kaf ƴaƴan Adamu daga ƙasa suka faru. Jama'a, haka ne ko ba haka ba?